Baba Suda, Sarkin Labari.
Gashi ba wuta, wata ya zo ƙarshe, su kuma ‘yan NEPA sun bi unguwanni duk sun rarraba bil, wai a biya kuɗin wuta, wata ya ƙare.
Eh, sun kawo. Sun zo sun raba bil gida-gida, ba a samu wuta kwata-kwata.
To arewacin Najeriya da Kano dai duk sun haɗu sun yi wa al'umma zafi, rashin wuta ya haifar da rashin ruwa.
Tunda yanzu su gidajen ruwan da suke da shi, tsadar fetur ɗin nan ya sa a unguwar mu Fage abin da ake sayar da jarkar ruwa guda ɗaya 150.
Kai ka ji haihuwar da ba a ƙauna. Ko da dai su kuma hukumomin wutar lantarkin a ƙasa gaba ɗaya sun ce gyaran wutar fa sai an je daji, ga ‘yan ta'adda sun mamaye wajen, tsaro ya yi ƙaranci.
Tsaron da za a ba wa ma'aikatan lantarki ne kawai ya gagare su. Mawaƙi ma yau a Najeriya in ya kai ya kawo sai su zubar da harkar kidnapping su tafi gadin mawaƙi.
To yanzu dai rashin wutar da tsadar abin hawa dalilin fetur sun sa mata sun fara ƙaruwa a tuƙa kekuna.
Mukan yi yawo da shi sosai a unguwa, mu zagaya wani lokacin har makaranta ma.
To ko yanzu yaya kenan, maza sun naɗa wando za su tuƙa keke, su kuma mata sun naɗe hijabi?
Wallahi da gudu da wannan wahalar hawan abin hawan nan.
To ma ji yadda za a yi wannan tuƙi da ma kuma yadda za a warware matsalar wutar lantarkin gaba ɗaya. Ku dai kai! Ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, Mande tushen aiki, wai ko nasara na tsoronki, ko da dai mu mandan a nan Kano da arewacin ƙasa gaba ɗaya. Ta zo wa mutane a cikin halin matsin baƙin duhun dukununin rashin wuta kwana da kwanaki. Amma dai gabanin mai sukuwa da zamiya a kan batun, ku zo mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta ce tana duba wasu hanyoyin samar da wutar lantarki ga arewacin ƙasar nan. Ministan wutar lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu ne ya bayyana hakan. Ya ce gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar matakai na lalubo wasu hanyoyin samar da lantarki ga jihohi da ke arewacin ƙasar nan domin rage raɗaɗin rashin wutar da yankin arewacin ƙasar ke fama da shi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta zare hannunta daga sha'anin wutar lantarki, ta barwa jihohi domin samun ingantacciyar wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Atiku ya bayyana haka ne a tsokacinsa kan lalacewar babban layin wutar lantarki wanda ya haifar da tsaiko a sha'anin wutar, musamman ma a arewaci kusan tsawon kimanin sama da mako guda. Sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Yusuf Ado Kibiya ya ce gwamnatin da jam'iyyar APC ke jagoranta a ƙasar nan da kuma jam'iyyar NNPP a matakin jihar Kano sun gaza yin abin da ya kamata na taimakawa al'umma a gwamnatance, wanda hakan ke nuna gazawarsu. Ado Kibiya ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga manema labarai a cibiyar 'yan jarida da ke Farm Center a nan Kano. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda ake ci gaba da samun yawaitar masu gararan ba a titina, suna kuma kwana a titin da kasuwanni da harabar masallatai, maza da mata har ma da ƙananan yara. Tare da jakadiya Aisha Haruna Sani.
Za mu fara da saƙon Hassan Tela Durmi Bebeji, inda yake cewa, "To Baba Suda, gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙara ma'aikata su ringa bin unguwanni da 'yan bijilanti." Wannan saƙon kwa cewa yake, matakin da ya dace kawai a kafa hukuma da za ta dinga kama su, kowa ta miƙa shi wajen 'yan uwansa. Saƙo daga Halifa Umar MK. Saifullahi Ajingi kuwa cewa yake, akwai takaici, Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan al'amari. Yayin da Abba Jesse Indabo yake cewa.
Ya salam, wannan lamari ya kamata hukuma a ce ta shiga ciki domin shawo kan lamarin. Ashir Sheka cewa ye, Baba Suda akwai matsala, Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu zaman lafiya, sako daga Aisha Abdullahi. Baba Suda, ai sai dai mu ce Allah ya kyauta, matsala kam akwai ta, sako daga Khadija Karaye. Maman Sabir ma cewa tai, Baba Suda ana cikin wani yanayi wallahi marar daɗi, Allah ya kawo mana mafita. Wannan rayuwar sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki, sako daga Maman Sajida. Ita kuma Aisha Salisu cewa ta yi, gaskiya ya kamata gwamna ya kawo ɗauki. Wannan ai suna barazana da rayuwarsu ne, sako daga Aisha Shehu. Yusuf Kano a ra'ayinsa cewa yake a mai da su garuruwansu kawai. Bari mu karkare da saƙon Kamisu Bala inda yake cewa gaskiya hakan ba karamar matsala ba ce musamman ga ɓangaren tsaro da tarbiyya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda yanayin tsadar abin hawa dalilin tsadan man fetur ya sa wasu iyayen suka fara yi wa kansu tunanin mafitar haɗe ‘ya'yansu ɗalibai mata a layin ‘ya'yansu ɗalibai maza wajen sauƙin sufuri akan hanyar makaranta. Inda su ma matan suka ɗora su a kan layin keke, wanda dama can maza suke hawa su je makarantar. Tunda dai ai idan maza sun naɗa wando za su tuƙa keken, ba laifi ba ne ba su ma mata su naɗe hijabinsu koda don saboda gudun shiga kacama, su ma su tuƙa keken su je makaranta. Kai in ta kama ma har zuwa aike da sauran cefane na unguwa duk su tuƙa keken su tafi. Tun da dai abin hawan ya tsada dalilin fetur, su ma kuma baburan lantarki da ake caza su yanzu ba wutar yin cajin. Cajin waya ma wahala yake, shi yasa wasu iyayen azantawarsu da jakadunsu da Halima Usman Abdullahi da Zainab Adam Hood suka ce su dai kam sun riga sun yi gaba, sun fara dabarar zaɓa wa ‘ya'yansu mata su ma su tuƙa kekunan su je makaranta.
Kwarai kuwa, keke zai samo wa da ni kaina ma sauƙi, inda wani uban yana iya ɗaukar ₦200, 300 don ya ba su su je gurin makaranta. Musamman ma irin wannan yanayin da ake ciki, yaran zaka ga in lokacin makaranta yayi sai su wuce ƙarfe 10 ba su ma shiga makaranta ba, kuma karatu ana fara yin sa kamar ƙarfe 7:30 zuwa 8.
Gaskiya kamar sauƙi ne, tunda keke nan ba zan ba da kuɗin mota ba saboda halin da ake ciki, rashin mai da kuma tsadan man fetur.
To ita kuwa jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, ɗaya daga cikin irin matan da suke tuƙa keken ma ta zanta da ita.
Sai na riƙe shi da hannu biyu nake samu in hau a hankali a hankali kafin in fara tuƙa shi tukunna. Ina iya sauri a kan shi, in yi gudu sosai, in yi zagaye sosai a kan shi. Farko ne in baka iya ba zaka ɗan dinga jin wannan tsoro, amma in ka iya shi ba shi da matsala. Mukan yi yawo da shi sosai a unguwa mu zagaya wani lokacin har makaranta ma.
To su ma dai wasu ɗalibai mata 'yan kwalejin legal sun ce ko su ma da za su sami keken a wannan yanayi tsaf za su tuƙa abinsu.
Wallahi da gudu da wannan wahalar hawan abin hawan nan sai ka fi awa ɗaya baka samu abin da zaka tafi ba. Wallahi ranar da na fito tun ƙarfe 3 da wani abu har 4:30 ina tsaye a nan ban samu abin hawa ba.
A nan bakin ina?
A nan bakin legal.
Ke kin iya keken?
Sai in koya.
Zan iya hawa tunda dai an shiga matsala abin hawa, sai ka hau ka rage wata wahala.
Gaskiya dabara ce mai kyau, in dai zaka samu ya kamata ka jarraba.
Zan yi hawa in dai an samu. A hijabi mana zaka sa, ba ana naɗe shi ba idan aka hau keke. Da liƙafi zan hau keke.
Ya gosulo, ya danja, yaya kuma za a yi da yan adaidaita sahu a titi?
A gosulwa in dai kana da keke ai da ɗan sauƙi, zaka ɗan yayyanke hanya. Mai ƙararrawa ma sai ka hau, saboda ko da tsallaka titi wasu yaran zaka ga ba sa dubawa.
Zan hau in rinka zuwa makaranta kwa da shi saboda wahala abin hawa da ake yi.
Daga ina kike zuwa?
Daga Jogana.
Eh?
Eh.
Daga Jogana za ki tuƙo keken zuwa nan?
Tsaf, hijabi za a sa sai a nan naɗe.
To ko yaya abin yake a mahangar masana tattalin arzikin ƙasa? Ga shugaban sashin ma gaba ɗaya a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Dr. Murtala Muhammad Ahmad, a zantawarsu da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Yana da matuƙar alfanu a wajen ɗan adam, saboda idan zai kai kansa ya dawo da shi, to kaga baka da matsala. Wanda kuma wannan gaskiya abubuwa ne masu amfanu, masu muhimmanci, wanda zai taimaka wa iyaye su ma su ƙara samun kuɗaɗen da za su kula da yaran nasu, su kula da kansu, su kula da iyalinsu, amma su taimaka wasu. Sai ka mai da hankalinka wajen wannan sana'o'in naka, wanda kuma in Allah ya yarda muna sa ran zaka samu ƙarin kuɗaɗe wanda zai taimaka ya ciyar da kai gaba, ciyar da jiha gaba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, kuna zuwa za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro kaɗan.
Za mu fara da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya, ya ce Baba Suda, ai wannan rashin wuta ba tsadar abin hawa ko 'yan makaranta ya shafa ba, wannan kowa yana ji a jikinsa. Daga nan sai ya sa kuka. Isira Sani ta ce ai sauƙi sauƙi ne, rayuwar sai a hankali. Malam Musa Rafin Kuka ya ce muna roƙon mahukunta su taimaka su shawo kan wannan lamari na rashin lantarki musamman a nan arewa. Yayin da Imran Musa Jahun ya ce Baba Suda, tabbas ƙasa ta rikice, rayuwa muke amma ba mu san inda muka dosa ba. Kuma wasu kekunan ma sai wani da wani, idan ba kowa ke samun damar hawa keken ba. Firdausi Ibrahim na Ibawa ta tsallako ta ce domin mu ake wannan magana, amma kuma Suda dole ce ta sanya iyayen yara mata suke sayan kekuna. Maimakon a cewa an je gobe an ki zuwa, gara ma samarwa 'ya'yansu mafita don samun ingantaccen ilimi. Abdullahi Wali zuwa cike ce tab ɗijan. Ai Baba Suda, akwai matsala a ce mace tana hawa keke, mu dai a yankin mu na zuwa ciki abin da sauƙi, zai yi wuya ka ga mace kan keke ta tafi makaranta. Yayin da Abba Soja yake cewa duniya mai yayi, yau kuma matan Hausawa ne ke hawa kekuna, Allah dai ya kyauta. Alkasim Isaac duk ya ce kamar da ƙasa inji mai ciwon ido, Baba Suda, iyayen yara sun koya yaran su mata tuka kekuna, abin har mamaki yake bani, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Ismail Tasiu Ahmad Otoro ya ce ai wannan lamari na rashin lantarki ba ƙaramin tsanani ya jefa al'umma ba, fatan mu har kullun Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Dahiru ta Ubar kuma ya ce Suda, mu da mu dogara da wutar NEPA ba, inji muke amfani da shi domin rabonmu da wuta a garinmu mun fi shekara 5. Allah dai ya hore wa kowa. Mansur Sanan unguwar Taki fashewa da kuka ya ce Baba Suda, muna jajantawa marasa lantarki domin ni a gani na unguwar Taiki wallahi ba mu santa ba ma dama. Inusa Asale game da ya ce to fa Baba Suda, ai sai dai addu'a kawai domin al'ummar ƙasar nan suna cikin wani hali. Allah ya kawo mana sauƙi. Daga ne fashe da kuka abinsa. Zaharaddin Lawan Magasa magargadin ra'ayinka kake cewa tabbas ni kaina na ga hakan, domin hakan shine kawai mafita duba da yadda ake son wahalar rayuwa, Allah dai ya kawo mana ɗauki, amin. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku masu sauraro da kuka kaɗa wannan rana, kuma abin da ya sauka kenan gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma za ku iya bibiyar ayyukan da muke wallafawa a shafin namu na Facebook da S da TikTok ko YouTube. Duk a Dala FM Kano, ku gani ku karanta ku yi lakin ku yi kwamen ku danna ƙararrawa, muna dakonku. Kuma kafin shirin ya ɗora, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To yanzu kuma za mu tafi ne kai tsaye zuwa ga batun wutar lantarki, gashi ba wutar wata ya zo ƙarshe, gashi su kuma ‘yan NEPA duk sun bi unguwanni sun rarraba bil wai a biya kuɗin wuta, wata ya ƙare.
Raba bil dai suka yi haka, suka rarraba gida-gida bil ɗin da ake rarrabawa.
Ke sun kawo gidanku ne?
Eh, sun kawo.
Sun zo sun raba bil gida-gida.
A lokacin da suka raba ana samun wuta?
Ba a samu wuta kwata-kwata.
To arewacin Najeriya da Kano dai sun haɗu duk sun yi wa al'umma zafi, rashin wutar ya haifar da rashin ruwa, ka ji haihuwar da ba a ƙauna.
Tunda yanzu su gidajen ruwan da suke da shi, tsadar fetur ɗin nan ya sa in sun zuba fetur ɗin masu a mashin ɗin ba lalle ne su sami abin da suke buƙata ba. A unguwar mu Fage abin da ake sayar da jarkar ruwa guda ɗaya 150. Misali gidanka in matarka ɗaya da 'ya'yanka biyar, akalla kana buƙatar jarka shida. A wannan tsananin halin da ake ciki na tsadar rayuwa, da sayan ruwa zaka ci ko kuma da abincin da zaka ci. Kuma sannan ma wani sa'in babban takaicin ma ba ma in ma ka same shi a 150 sai ka yi doguwar tafiya kana neman mai ruwan, ana tare-tare, wannan ya taro wancan, wannan ya taro. Takan kai matsayin har ma kaga ana faɗa tsakanin makota, saboda wani shi yana zaune, kai ka je ka nemo, kawai zai tare ce shi da ɗauka shi yana buƙata.
To babu wutar caji ma gashi ya gagare mu. Ina so in magana da mai gidana ba labari, wurinsa nake zuwa nake dan samu yadda za mu yi mu samu dan wani abu na za mu abun nan. To babu, in waya da shi ma ta gagara.
Ba ka kaiwa gurin masu caji?
Yo, cajin da ka je ka sa, idan ka tafi da ka zo ka miƙa kuɗin, sai su miƙa maka ita. Kana tafiya sai ba ta wuce 10% ba ko 20%. Yawa aka yi a wuri, sai ma ka yi sa'a ma za a yi da kai ma babu ma wurin ma, ba gurin ma gaba ɗaya, ba wurin cajin. Sai ka san wani shi ma a wurin fa zai ce maka ka dan sa maka.
To hukumomin wutar lantarkin dai a ƙasa gaba ɗaya sun ce gyaran wutar fa sai an je daji, ga ‘yan ta'adda sun mamaye wajen, tsaro ya yi ƙaranci, amma dai su suna iya bakin ƙoƙarin da za su iya. Shi ya sa ma muka je ga mai fashin baƙi a kan al'amura na yau da kullum, Jamilu Alƙali.
Wannan ni a gani na ba gaskiya ba ne, dan dai a samu 'yan sanda ko sojojin da za a yi wa ma'aikatan lantarki zagi su je su gyara abin da ya shafi al'umma shine ya gagare su. A je a gama na gwamnoninmu, 'yan sanda da sojoji nawa ne suke rakiyar su da iyalinsu, 'yan majalisosinmu, sanatoci da sauransu. Tsaro ya koma hannun 'yan siyasa. Eh, abun nan kawai malam, gwamnati ba da gaske take ba. Yau idan an ce maka akwai zaɓe a wata jiha irin su Edo da sauransu, sai a ce maka an tura ɗan sanda 30,000 wata jiha don a kula da harkar zaɓe. Ko amma tsaron da za a ba wa ma'aikatan lantarki ne kawai ya gagare su? Wannan ba da gaske ba ne. Jami'an tsaron nan suna nan a gindin 'yan siyasa. Mawaƙi ma yau a Najeriya in ya kai ya kawo fa 'yan sanda gadin sa suke, sai su zubar da harkar kidnapping su tafi gadin mawaƙi. Mawaƙa ma yau gwamnati sai ta sainin ta ba su 'yan sanda su je su gadin su.
Yanzu ina mafita?
Gwamnatocinmu dai su tsaya su yi abin da ya kamata. Gaskiya su san cewa talaka fa ya je bango kuma yana ganin su. Na sani an tsiyata mu, an talauta mu, an yunwata mu, an hana mana ilimi, wanda kuma sai da waɗannan abubuwan shine ma za a iya samu a yi tunanin mai kyau, har wataƙila ma a haska musu su gyara, su duba Allah. Tunda duk wani mai mulki a Najeriya dai ko dai musulmi ne ko kirista, ma'ana dai ya yarda da Allah. To a duba Allah nan da Allah a yi abin da talaka dai ya ta'allaka da wutar lantarki.
To tun da dai an shiga haƙƙin na ɗan adam, an hana shi haƙƙoƙinsa, ba shi da ikon ya bibiya saboda an saka shi cikin talauci, an bar shi cikin jahilci. Sai muka tambayi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Bello Gadon Ƙaya, ko yanzu magiyar za a yi ta yi musu kenan?
A doka bai kamata ma a ce muna roƙon wai su hukumomi don Allah don Annabi ba.
A me yasa ba za a roƙe su ba?
Me isa za mu roƙe su? A doka duk 'yan majalisun tarayya na 'yan kuci kuban da sanatoci har shugaban ƙasa duk suna sabin ɗinmu ne. Su servant ɗinmu ne, mu talakawa.
Yanzu ka sani ko ita gwamnatin ta tambayi mutane, shawarar al'umma ce ta bata haka, ko ta yi shawarar mutane ne suka zaɓi haka?
A sai dai da aljanu suka yi shawara ko da mutanen ɓoye. Amma dai mutane mu talakawa na ƙasa mu ba ma gaban su ma.
To idan jin ra'ayoyin al'umma aka yi, 'yan Najeriya mu ko 'yan arewa ne suka zaɓi cewa a ɗan shiga wannan duhun na lokaci ba.
To ɗan jarida, kai ɗan jarida ne, ka je ka tambaya wannan tambayar talakawan za ka tambaya, mu kenan. Yanzu tambaya ta kake baka amsa ko a'a da bayan ne akwai talakawan da za ka tambaya. Wannan abun mu na wannan zaunar da mu da aka yi na wannan rashin wutar, to mu ma fa muna da haƙƙi, za mu iya kai ƙarar su kotu tunda mu masu kare haƙƙi da ne. Muna kira ga gwamnati, mun ba su sati 3, idan har wannan wuta da ake mana turoren rashin tsaro ba abin nan ba, to mu kuma za mu fara kai ƙara kotu ta ƙasa. In ba a yi mana abin da muke so ba, ba abu doron doka ba, to mu kuma daga nan har zuwa kotun koli.
To fatan su dama dai a warware matsalar ba sai an je kotun ba, Allah ya sa haka amin. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da aka gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano. An dai gudanar da zaɓen ne cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da al'umma da dama suka fita domin kaɗa ƙuri'arsu, wanda tuni waɗanda aka zaɓa aka rantsar da su kuma suka fara aiki a ranar Litinin ɗin nan. Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa, "Masha Allahu, gaskiya an yi zaɓe lafiya an gama lafiya."
Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke wanda aka zaɓa Allah ya sa su yi aiki yadda doka ta ce. Labarin mai bi masa baya ko shine labarin da yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta casa Real Madrid da ci 4-0 a wasan El Clasico da aka buga. Cikin ƙwallaye hudun da aka ci dai har da matashin ɗan wasa Lamine Yamal a ciki wanda ya jefa ƙwallo guda ɗaya. Wannan labarin dai shi ma ya yamutsa zuwa a shafukan sada zumunta yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa dama mun gaya musu ai sai mun bi su har gida mun zane su, yayin da kuma suke cewa 4G network ya harba. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ara musu lokaci muka yi yosono muna cinye su, wannan ma koyi daga musu kafa muka yi a matsayin su na kannan mu, yayin da kuma suke cewa yadda suka zo filin wasa na Santiago mu ma haka za mu je filin wasa na Camp Nou mu zuba musu huɗu ba ko ɗaya mu dawo gida hankali kwance. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Kushna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar da uwar shirin a wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.